Aya ta Alqur'ani ta ba da shaidar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tare da kowa lokacin da ya fito daga Madina sai shi, sai Sayyidina Abubakar Siddiq. Sannan hadisi na Bukhari da Muslim sun nuna Annabi baya tare da kowa cikin sahabbai sai shi, sai Sayyidina Abubakar Siddiq. Abinda wannan ke nuna wa falalar Sayyidina Abubakar Siddiq akan dukkan sauran sahabban manzon Allah, darajar sa da ɗaukakar sa akan dukkan sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzon Allah ne cikin Alqur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, ce Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq, ma'ana kamar mutum ya yi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba. Amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Akwai magana a gurin ta Imam Al-Qurtubi mai kyau. Abin da yasa nake faɗin wannan magana ba dan ku nan kawai nake yin tafsiri ba, kun ga ana ji yawanci a wurare da dama, ana ji a Kano da Kaduna, akwai ko masu zagin sahabban manzon Allah su ci mutuncin su, musamman Sayyidina Abubakar Siddiq. A nan gurin littafin al-Imam Al-Qurtubi ne, yace qala Ibn al-Arabi, shine al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, yace qalat al-Imamiyya qabbahahu Allah. Da yace al-Imamiyya yana nufin Shi'a al-Imamiyya al-Isna Ashariya, Shi'ar Iran. Yace Allah wadaransu sun ce wai huznu Abi Bakarin fil ghari, damuwa da Abubakar yayi a cikin kogon dutse, dalilun ala jahalihi wa naqasihi. Wannan na nuna jahilcinsa, sannan kuma yana nuna shi nakasashen mutum da ya tawayayye, wa da'afi qalbihi, da kuma raunin zuciyarsa, wa khawfihi, da tsananin tsoronsa, bai da jarunta. Suka ce shi yasa yayi ta fushi, yayi ta damuwa har sai da manzo Allah ce la.